A cikin wannan video zan yi bayani akan abubuwa da mutane sukan yawan tambaya na, ya za a yi ka dawo web developer ko ya za a yi ka dawo front end developer, me da me ya kamata ka koya wanda zai baka dama ka iya wannan abu da fari a cikin kankanin lokaci, sannan kuma zai sa ka iya abun sosai sosai. Ba da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai sai, amma ina roƙonka, idan har yau ka fara ko kuma ka daɗe kana gani ba ka yi liking ko ka yi subscribing ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar like mu samu mu cika subscriber 10,000 nan ba da jimawa ba. Sannan ka yi liking, ka yi share na bidiyon nan da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon nan. Da fari da muka ce website, muna bayani akan yanar gizo, irin inda muka sani muke shiga ko karanta labarai ko domin samun wani bayani ko akan wani abu wanda internet, wanda yawanci za mu ji ce www kaza ko kuma wani abu makamanci haka. So wannan abu shi ma mutane ke yin sa, sannan kuma kowa da ɓangaren da ya iya akan yin wannan abu. Kamar misali ne a ce yin bidiyo, za ka samu akwai wani iya waƙa ya iya, wani bidiyo ya iya, wani da sauran abubuwa da shi kuma shi ya. So haka idan ka ɗauki ɓangaren shi programming, za ka samu akwai wanda shi ya iya abu kaza, wannan ya iya abu kaza. Idan muka ɗauki ɓangaren web, ita akwai abin da muke kira front end, sannan kuma akwai abin da muke kira back end. Wayannan abubuwa duka an kasa su kashi biyu. Front end shine irin abin da muke kallo a website idan mun shiga, da kulo da hotuna da rubutu da sauransu, shi ake kira front end. Back end kuma shine abin da ke bayan wannan website wanda ido baya kallo, sai dai muna experiencing na action ɗin. Misali, ka shiga cikin website, ka yi scrolling, ka danna button, website ɗin zai kai ka wani guri. So wannan shine ayyukan back end ɗin. Ko kuma ka yi register na email naka da wani abu, zai ɗauki information ɗin, duk time da ka zo zai baka access ka yi login ko wani abu makamanci haka. Alal misali kenan nake bayarwa. To wayannan abubuwa akwai wayanda suke yin su, wayanda ake kiransu developers. Developers su ne mutanen da suke kirkirar website, ko in ce programmers, duka kusan abu ɗaya ne, wayanda su suke kirkiran wayannan abubuwa ɗin. Wayannan mutanen su ma sun kasu zuwa wajen kashi uku a basically wayanda zan iya bayani a nan kenan. Mutum na fari shine akwai front end developer, wanda aikinsa shine ya yi front end na website, ma'ana ya yi gaban website wanda kowa zai iya kallo ta yi kyau da sauran abubuwa makamancin haka. Sannan kuma akwai abun da ake kira back end, wanda shi yawanci mutane ke yin sa shi ma domin a samu, na farko a samu website security, sannan a yi duk wani abun da ake buƙata na authentication ko na wani abu a wannan website ɗin ta baya, ya kasance website ɗin ta yi kyau sosai. Akwai abun da ake kira back end, wanda shi kuma akwai wanda ake ce back end engineers, a back end developer ko da sauran abubuwa makamanci haka. Sannan kuma akwai wayansu mutane wanda ake kiransu full stack developers, su ne irin wayanda za su iya yin wayannan abun duka biyu a lokaci guda. Misali, a da idan za ka yi website ɗin, mutum ɗaya ne zai ma, wani zai front end, wani zai back end, kaga wayannan kana buƙatar mutane biyu kenan. So amma za ka iya samun wani wanda shi ake kiran shi da full stack engineer ko full stack developer, wanda zai iya maka front end ɗin da back end ɗin duka a lokaci ɗaya. So idan ka ɗauki wannan ɓangare na website ɗin, ita kaɗai tana da faɗi. Sannan kuma haka idan ka ɗauki mobile development ko da programming su wanda ya shafi computer, ko da abu ne da za a iya manipulating hardware ko operating system ko desktop applications, idan za a yi building, za ka samu akwai mutane daban-daban waɗanda kowa da abin da ya iya. Idan ka ɗauki ɓangaren front end, wanda shi zan yi magana a taƙaice a kansa yanzu, front end idan za ka koye shi, akwai abubuwa da ya kamata basically ko ma a wani language za ka yi aiki, ya kamata dole ne ka koye shi. Misali, akwai HTML, sannan akwai CSS, sannan kuma akwai JavaScript. Wayannan abu uku yana da matuƙar amfani idan za ka yi front end ka san su. Idan kuma ka kore ka san su, ka gane su, front end naka bare baka wahala ba. Ko da ka zo ka ɗauki waɗansu sabbin technology wanda za ka yi aiki da su da sauran abubuwa irin su React da sauransu, duka bare baka wahala ba. Iya abun da kake buƙata ɗin, ka koyi HTML, ka koyi CSS, sannan kuma ka koyi JavaScript, za ka iya front end a daidai. Sannan kuma za ka ci gaba da advancing kana karatu domin ka ci gaba da samun ilimi a kansu. Website da zan yi recommend inda za ka iya samun abubuwan karatu, na fari akwai Pluralsight, na biyu akwai Udemy ko Udacity. Dukansu za ka iya samun ban abubuwa da za ka yi karatu a kai akan front end ɗin ko back end ɗin ko ma menene, duka za ka iya samun duk abin da kake buƙata a gurin. Wannan video za a ci gaba da shi inda zan yi bayani akan ya za ka zama back end, sannan shi front end ɗin kansa, bayan wannan HTML da CSS, me kuma kake buƙata nan gaba. Wannan shine a taƙaice, sai mun sake haɗuwa video na gaba. Na gode.